أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi na Izziya, karatun wanda yake a kamar yadda nake Nana ta faɗa na yara da mata ne. Saboda haka ina ba da shawara ga masu sauraro, kana iya ka wa matarka Ahalari da Ashmawi da Izziya, wato ya zama tana sauraron wannan karatu tana duba littafin Ahadari, tana sauraro tana duba littafin. In ta saurari darasi guda sai ta yi ta maimaita shi zuwa gobe ya zama nata, sai ta koma sauraron darasi mai bin shi. Kaga in dai ba ka karantar da matarka Ahalar da Ishmawi da Izziya ba tun farko, in ka yi wannan ka siyo mata Ahalar da Ismawi da Izziya tana bin wannan karatu, insha Allahu za ta samu fa'idodi, za ta ƙaru, za ta yi karatu daga cikin ɗakinta. Dama karatun nasu ne, ba na malamai ba ne. Allah ya samu gane. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa abin da za mu faɗa ya amfani mu, ya amfani masu sauraro. Idan mun yi kuskure, Allah shi yafe mana kuskuren da mun kai a ciki. Inda za mu tashi yau shahi 32, fasulun na waƙir wudu'i arba'atun. Wannan fasali ya zo yi muna bayanin cewa abubuwan da ke warware arwala wato guda huɗu ne. Al'awwalu, na farko shine ar-riddatu, ridda. Allah ya tsare mu. In baka san ridda ba, wa hiya kufrul muslimi, shine kafircewan musulmi. Mutum musulmi yayi wata magana wadda za ta hidda shi da cikin musulunci, ko yayi wani aiki wanda zai hidda shi da cikin musulunci, to shi kenan a wannan lokaci arwallar shi ta walwale. Bayan arwallar musuluncin shi ma ya walwale. Allah ya sauwaka. Asani, abu na biyu daga cikin abubuwan da ke walwala arwala, a shakku fi wujudi tahara, shakka a cikin samuwan tsalki. Mutum yana da alwala sai yayi shakkan yana akwai arwala ko babu ita. Da kai shakkan ina da arwala ko ta kare, to ta kare, ɗauka ta kare. Aw fil hadasi aw fi sabiqi minhuma, ko kuma kai shakka cikin hadasi. Kana da arwala kana ganin kamar ka iska kamar ba kai ba, ka tabbata ka yi arwala, amma kana shakkan shin arwala ga na iska ko ban yi ba, to kawai ko ba kai ba ka yi, sake arwalla. Aw sabiqi minhuma, ko kuma ka san kayi arwalla, ka san kayi iska kana sane, ko kuma ka san kayi arwalla, ka san da kayi hitsari, kana sane da biyun ga duk kayi su. Yanzu inda matsala take, wanne kan riga yi cikin su? Shin bayan na arwalla ne na yi iskan ga, ko bayan na iskan ga ne na yi arwalla? Shin bayan na arwalla ne na yi hitsari, ko bayan na hitsari ne na yi arwalla? To yanzu wannan shakkar ta kama ka, tai ka sake arwalla. Na'am. Malam ya ce malam yastankihu shakku, in dai ba kokanto ya aure shi ba ne, ya zama zuciyar shi ba ta iya riƙe abu, kokanto ya mai yawa, shakka ta mai yawa, to in mutum ya irin wannan ne kawai ya ɗauka cewa yana da arwalla. Shi ɗan ne ke wasa da hankalin shi. As-salisu, abu na uku daga cikin masu walwala arwalla shine alhadasu, hadasi. Mun riga mun san hadasi. Sai malam ya ƙara maimaita cewa huwa ma kharaja min ahadis sabilaini. Hadasi shine abin da ya hita daga ɗayan mafita biyu, shine mahita hitsari ko mahita kashi. Ala washi siha, bisa ga huskar lahiya, lahiya lau kake abin ya fita, to shi ke na arwalla ta walwale. Amma in rashin lahiya ne, to wannan bai kare arwalla, bai bata sallah. Kama a ce mutum yana da salsal baul, bai iya riƙe hitsari, to kawai abin da abisa kan shi, ko yaushe hitsari na ɗigan mai, bai iya riƙe shi. Yanzu abin da an wajibi sa kan shi duk lokacin sallah in yayi, ya zo ya yi tsalki, ya zuba ruwa ga inda sanyin hitsarin ya zuba, sai ya taso ya zo ya yi arwalla, ya yi sallah. Ya arwalla ya gama, gashi ya arwalla amma hitsari na zo mai, bata kare ba saboda bai iya riƙe hitsarin. Yana sallah hitsari na ɗigo mai, shina hitowa kawai zakarin shi, sallar shi na nan tunda bai iya riƙe shi.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Na'am. Ad-darura tubihu al-mahdhuratu. Shikenan. Kenan shi yasa malam ya ce ala washi siha, bisa ga huskar lahiya, sai in yana lahiya, in dai mutum lahiya lawiki, to in wani abu ya hito mai ga mahita biyun nan, to arwallar shi ta walwali. Wal itiyad, kuma yi abin ga al'ada an saba yana hita wurin. Akwai abin da ke hita ga kawar zakari wanda ba na al'ada ba, wanda ba saba da shi ba, nadiran ne, to irin wannan bai kare arwalla. Kawai misali, tsakkuwa tana iya ta hito mutum ga kawar zakari. Tsakkuwa, dan tsakkuwa ya hito mutum ga kawar zakari. To in ya hito shi da kanshi babu wata matsala ya hito, to shi kenan hitowan wannan ɗan duci bai kare mutum arwalla ba. Wannan ni na taɓa gani wani yaro ɗan matashi, hitsari ya tsaya mai, yana ta ƙugi, an kai shi likita, tare da ni mun kai shi likita. Ɗan tsakuwa ya biyo kafar zakarin shi, amma ya zo cikin kan zakarin shi ya ƙi hita, hitsari ya tsaya. Muka je likita aka duba, aka ce sun ka yi dube-dube da suka ce tsakuwa ce. Suka yi ƙoƙarin su matsa da hannu su turo shi ya ƙi hita, sai da an ka fasa kan zakarin shi an ka hiddo ɗan tsakuwa tare da ni. To irin wannan ɗan tsakuwa inda ya haito shi da kanshi, ko da yana da arwala, arwalar ba ta kari ba. Na'am. Shi yasa ya ce ala wajhi siha, in wani abu ya hito ga kawar zakari ko ga dubura, mutum na lahiya lau, wal itiyad, kuma abin an saba da yana hita wurin, ba sanannen abu ne, to wannan shi kenan arwala ta kari. Amma abin da ba saba ba ya biyo nan ya hito, arwala ba ta kari ba. Shi na ba ku misalin kamar tsakkuwa. Kakkai shakka tsakkuwa na hitowa ga kawar zakarin mutum. Ni na ga wannan, na ga wanda ya hito kuma sai da an kai mai aiki an ka hidda, kuma na ga ɗan tsakkuwan sai da an ka fasa kan zakarin shi an ka hiddo ɗan tsakkuwan. Nan ya mai ne kuma. Arrabi'u, wato abu na huɗu cikin masu walwala arwala, al-asbab, dalilai, wahiya salasatun, dalilan da dalili wani sababi ne ya sa arwala ta kari. Kenan za mu gansu, wahiya salasatun, su ne guda uku. Al'awwalu, abu na farko, lamsu man tujadu lazzatu bilamsihi, shahon wanda ana jin daɗi in an shahe shi, fil ada, ga al'ada, ka zaujati, kawai matan mutum, idan mutum na shahon jikin matar shi yana jin daɗi, to a shi takari. Wal ama, ko ɓoye shi, amma da sharaɗi, in ji malam, in ƙasa da lazzata, in yayi niyyar ya taɓa jikin ya ji daɗin, ya taɓa, to a shi ta walwale. Wa waje da ha, yayi niyyar ya ji daɗin kuma ya sami daɗin, yayi niyyar ya taɓa ya ji daɗi kuma ya taɓa ya ji daɗin, to da ya taɓa, wa waje da ha, ya samu daɗin, aula, ko bai ji daɗin ba, ya so ya taɓi jikinta ya ji daɗi, ya taɓa, to yanzu ya taɓan, ko ya ji daɗin ko bai ji daɗin ba, arwallar shi ta walwale, niyyar shi ta ya taɓa ya ji daɗi ta walwale mai arwalla, in ji malam mai Izziya. Aw wajadaha min gairi kasdin, ko kuma bai niyyar ya taɓe jikinta ba, ko bai niyyar yi ji daɗin ba, dalilin ya taɓa jikinta ya kama, amma bai yi niyyar yi don ya taɓa ya ji daɗi ba, sai ya ji daɗin ba tare da can da ya niyyar ji daɗin, yanzu kan daga baya sai ya ji daɗin, to arwalla ta walwale. Mala ya ce illa qiblata, sai dai ita ƙubla, ita ba a kula da ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba. Ƙubla shine haɗa baki. Illa alqiblata fil fami, idan mutum ya haɗa bakin shi da na matar shi, abin da ake ce ma kiss ko kuma bizu, idan mutum ya yi bizu da matar shi, fa innaha tanqudu mutlaqan, to wannan arwala shi ta walwale kai tsaye. Fala tura'a fiha ladhatu, ba a lura da cewa ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba, in shi malam mai Izziya. Wa qauluna, maganan mu da mun kace can baya, lamsu man tujadu lazzatu bi lamsihi, shahon wanda ake jin daɗi ga shahon shi, adatan, ga al'ada, ihtirazan, to tsaruwa, mimman la tujadu lazzatu bi lamsihi, ga wanda ba a jin daɗi in an shahi jikin shi, adatan, ga al'ada, ga yadda an ka saba. Fa innaha la tanqudu, to wannan ko da an shahi wanda ba ga al'ada ba a cewa a shahi jikin shi a ji daɗi, to a rolla ba ta walwale ba ko an shahi jikin shi. Kasagirati, kamar ƙaramar yarinya, allati la tushtaha, wadda ba a sha'awanta, ƙaramar yarinya da bata kai a sha'awanta ba, to wannan ko ka shahi jikinta a rollarka bata walwale ba. Wal maharami, da muharrama, wadda yake Muharramaka ce, ba yiwuwa ka aure ta, to wannan ko ka shahi jikinta arwalla ba ta walwale ba. Malai ya kawo misali, kal ummi, kamar uwan mutum, ya za a yi mutum shawon uwar shi? Wal binti, ko ɗiyan mutum, ɗiyarka ta cikinka, ya za a yi ka shawanta? Wal ukhti, ko ya ko ƙauna, in dai mutum ba halin karnai gare ba, ya za a yi shi shawon waɗanga? Saboda haka wannan ko mutum ya taɓa jikinsu, arwala shi bata walwale ba. Asani, abu na biyu, masu zakari nafsihi, mutum ya shahi zakarin kanshi, zakari nashi na kanshi, almuttasili, wanda mai saduwa bi baɗin kafihi, wato shahon ya zama zakarin ya zama shahon shi ya sadu da cikin tahin hannun shi, aushen bihi, ko gehen tahin hannun shi gamin wari da bakin nan, au bi baɗin asabi'i, ko kuma wato ya shahi zakarin da cikin tahin yatsun shi, cikin yatsun shi, au bi jambai ma, ko gehen su, min gairi ha'ilin, ya zama babu wani shamaki tsakanin su, amdan au sahawan, da gangan ne ya shahi zakarin nashi ko da rafkanuwa, inda ya cikin tahin shi ko cikin yatsun shi ko gehen su ya shahi zakarin shi, a rawar shi ta walwale. Iltazza, ya ji daɗi, aula amla, ko bai shi daɗi ba, duk arwalla ta warware. Mastahu min alkamra, shin ya shahi zakarin nashi kan zakarin ya shahwa, au gairiha, ko wani kan zakarin ya shahwa, kenan ko jikin zakarin ya shahwa, duka ta warware. Wala yantaqidu bi massihi min fawqi ha'ilin, amma idan mutum ya shahi zakarin shi sama ga shamaki, ya za akwai sutura tsakanin hannun da zakarin, arwalla ba ta walwale ba. Walau kana khafifan, ko da abin suturar da tsakanin hannun mutum da zakarin sutura mai sauƙi ce, ba ta da kabri, arwalla dai ba ta walwale ba. Wala bi qahqatin, wala bi qahqahatin fi sala, haka nan kyalkyacewan dariya cikin sallah bai walwala arwalla ba. Mutum ya zama rafkananne ko saboda kurciya ya kyalkyace da dariya yana cikin sallah, to yanzu sallar shi ta lalace, amma arwalla ba ta lalace ba, sai ya fari wata sallah da wannan arwalla. Wala yamassi imra'atin farjaha. To wannan bayani da muka fara yanzu, daga nan iyakan waga kalma, to sai mu yi wata kalma wadda za ta ture wani tunani ga wasu. In ana bayanin addini ba maganin jin kunya. In ana bayanin addini ana son a yi shi yadda za a gane, to ba maganin jin kunya. Saboda haka wala yamassi imra'atin farjaha, arwallan mace ba ta walwalewa in ta shahi al'aurar ta da sama, alal mazhabi, bisa ga wannan mazhaba ta Malikiya. Wakila yanqudu mutlaqan, wata magana aka ce a'a, tana walwale arwalarta, tana walwalewa kai tsaye in ta shahi al'aurarta. Wakila yanqudu in qabadat alaihi, wata magana aka ce a'a, sai dai in ta damke wato ainihin al'aurar tata, sannan arwalarta ga walwalewa. Au aldafat, ko kuma ta yi ildafi. Menene ildafi? Ta sa hannunta cikin farjin nata. In baka san aldafat ba, ai adkhalat yadaha, ta shigar da hannunta baina shafaraiha, tsakanin bakin farjin, tsakanin dumbanin farjin ta sa hannunta ciki, to shikenan arwalla ta walwale. Na'am. Amma wala yantaqidu in massat zahirahu, in saman farjin ne ta shafa, ta shahi bisa ga farjin nata, arwallata bata walwale ba. Wala yamassu duburi, haka nan arwalla ba ta walwalewa don mutum ya shahi duburar shi. Wala unsayaini, ko mutum ya shahi marenan shi, su ne golaye, don mutum ya arwalla da arwalla shahi golayen shi, arwalla shi bata walwale ba. Wala bil in'ati, haka nan arwalla ba ta walwalewa idan zakarin mutum ya tashi ya motsa, wannan tashin zakari bai walwala arwalla, min gairi lazzatin, in dai ba ya shi daɗi ba. Zakarin shi ya motsa ba tare da ya ji wani daɗi ba, to arwalla ba ta walwale ba. Wala bil lazza bin nazari, ko kuma ya yi kallon mace ya shi daɗi garan shi, wato min gairi maziyin, maziyi bai hito ba, arwalla ba ta walwale ba. Wala bit tafakkuri ma'al lazza, ko kuma ya yi tunanin sha'anin tsakanin mace da namiji ya shi daɗi garan shi, wato amma zakarin shi bai tashi ba ko maziyi bai hito ba, arwalla ba ta walwale ba. Shi yasa ce ma'al lazzati fi qalbi, ya ji daɗi a cikin ran shi, min gairi in adin, ba tare da zakarin shi ya tashi ba kuma maziyi bai hito ba, to arwalla ba ta walwale ba. Malai ce far'ani, reshe biyu. Al'awwalu, na farko, alƙarƙaratu shadida, kukan ciki mai tsanani, tujibul wudu, a ya wajabtar da arwalla. To wannan magana mai rauni ce.
Don cikin ka ya kuka duka arwallarka bata walwale ba. Kuma ina ƙara tunatar da ku, duk wanda ya ji wata magana cikin wannan littafai na fiqihu, ya samu hadisi ya saba mu wannan magana, ya duba hadisi na ingantacce ne, to ya bar magana su ya bi hadisi, shikenan ya huta. Ba sai ya yi musu baƙaƙen magana ba. Sun yi bakin ƙoƙarin su ne, sun yi ijtihadi kuma sun faɗa. Duk wanda ya samu magana ta saba mu hadisi, ya bar magana su ya bi hadisi. Allah ya samu gane. Na'am. Abu asani na biyu, qala fil kitabi, ya faɗa a cikin littafi. Duk inda masu fiqh sun kace qala fil kitabi, suna nufin Mudawwana. Qala fil kitabi, malam ya faɗa a cikin Mudawwana, in salla wa huwa yudafi'u al hadasa, idan mutum ya yi sallah yana tunkuɗe ne da yana mace mace da najasa a da wato da hadasi, a ada abadan, ya sake sallar shi ha abada. Wannan kun ga hadisi ne ya fassara idan mutum ya yi sallah yana tunkuɗe na mace mace da hitsari ko kashi ya matsai, to wannan bai kamata a yi sallah kana jin hitsari kana mace kawahu kana mace mace kana cizon baki ba. Ka tai ka hitsarin ka zo kai sallah kai kaɗai, ya hika bi jam'i kana cizon baki da hitsari. Na'am. Wa qala al-ashiyahu, maluma suka ce in mana'ahu zalika, in wannan hitsarin ko kashin da yake mace mace ya hana mai min tamamil fara'id da cika farillai, a ada abadan, ya sake sallan nan har abada. Wa in mana'ahu min tamamis sunani, in wannan abu da yake matse matse da shi ya hana mai cika sunnoni, a ada fil waqti, to ya sake sallah in akwai lokaci. Sannan duk inda ka ji an ce ada fil waqti, fa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadila. Duk inda ka ji an ce ada fil waqti, to mai da wannan mustahabbi ne. Wa in mana'ahu min tamamil fadaili, in ku abin ya hana mai cika mustahabbai, to fala i'adata alaihi, ba sai ya mai da sallar ba ta yi. Na'am. To sai mu dakata a nan. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu amfani wasu ka saurara, kuskuren da mun kai a cikin Allah shi ya yi mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.